Duk maganar da suke yi, Momi bata san wainar da ake toyawa ba. Ko da ta sallama ta shiga falon, shiru Haris yayi gudun kada ta ji. Aiko Daddy ya shiga zayyano mata. A ɓangaren Warisa kuwa, zazzaɓi mai zafi ya rufe ta a ƙuryar ɗaki, ta rasa yadda za ta yi. Duk maganin duniya ta sha amma ya ƙi sauka. Ga mugun ciwon ƙirji gefe ɗaya da take fama da shi kusan sati 3 kenan, ta ƙi faɗa wa kowa, duk ta rame ta fita hayyacinta. Wayarta ta janyo ta shiga folder ɗin hotuna, ta buɗe wasu hotunansa ne guda biyu wanda Haris ya yi masa gab da zai ji sauƙi. Ta buɗe tana kallo tana murmushi. Warisa kenan wadda ciwon soyayya ke neman yin ajalinta. Ta shagala wajen kallon hotonsa wanda ya zame mata kamar aikin yi. Ba ta ci ba ta sha sai an tsare ta. Tari ne ya taso mata. Taitayi da sauri ta faɗa ban ɗaki. Jin tamkar za ta yi amai. Tarin bai sauka ba ta ji wani abu na taso mata daga makogwaro. Ta kako shi ƙasa tamkar majina. Zaro ido ta yi lokacin da ta yi tozali da gudan jini. Ta ƙara kako wani, shi ma jini ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nan da nan idanuwanta suka cicciko da hawaye. Daidai nan Momi ta turo ƙofar toilet ɗin ta shiga tana kiran sunan Warisa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da Hajiya Kubra ke furtawa, jikinta na tsananin rawa. Ta shiga cikin toilet ɗin ta riƙe Warisa wadda duk ta galabaita saboda amai. Ga wata irin rama da ta yi wadda ita kanta bata lura da hakan ba sai yau. Warisa, me ke damun ki baby na? Me ya same ki haka? Cikin tashin hankali take yi mata tambayar. Gaban Warisa ne ya faɗi cike da tsoro ta kalli fuskar Momi sai ta kau da kanta gefe dan bata shirya sanar mata da ta daɗe da hakan ba, kuma bata shirya fallasa sirrin zuciyarta ba. Dan haka sai kawai dabara ta faɗo mata. Ta ɗan yi tari kaɗan sannan a wahala ta ce, "Momi, wallahi wani irin tari ne nake fama da shi. Idan na soma sai na yi amai kuma har da jini ciki. Ina ga mura ce ta yi mummunan kama ni." Cikin rashin yarda Momi ke kallon ƙwayar idanun Warisa. Tana so ta hango wani abu, amma duk yadda ta kai ga karantarta ta kasa hango ƙarya a ƙwayar idanunta. Cikin mutuwar jiki Momi ta ce, "Amma wannan wani irin tari ne kike yi har da jini guda-guda da ɗan yawa haka? Na san cewar in har mutum na tari mai jini to zai yi shi amma ba da jini sosai ba. Na ga naki yayi yawa. Shikenan, bari mu je asibiti gobe idan Allah ya kai mu sai a baki maganin tarin, kin ji?" Gyaɗa mata kai Warisa ta yi, fuskarta ɗauke da murmushi na dole. Har yanzu Momi riƙe da ita take har suka fito toilet ɗin. Tana karantar yanayin 'yar tata wadda sam bata yarda da zancen Warisa ba. Ko ma menene dai za ta kai ta asibiti kuma likita zai bincika mata ita. Wajen ƙarfe 1 na dare juyi take yi amma bacci ya kasa ɗaukanta. Gabaki ɗaya hankalinta na wajen shi, duk motsinta da bugun zuciyarta haɗe da saukan numfashinta tana yin su ne tare da soyayyar Zainul Abidin wanda take yawo a cikin jinin jikinta da ɓargonta. Gyara kwanciyarta ta yi, ta miƙa hannunta gefen durowa ɗin gadonta. Ta janyo wayarta ta shiga typing message, jikinta har rawa yake yi. "It seems like I can't do with you, ya Zainul. I love you beyond your expectations. Save my life. It's Warisa." Ta daɗe tana karanta message ɗin tamkar ba za ta tura ba. Haka ta yi shahada ta tura message ɗin haɗe da rintse ido. Wayarsa ce ta yi haske alamar message ya shigo lokacin yana zaune kan dadduma ya idar da sallah yana tasbihi da roƙon Allah. Gefensa Alƙur'ani ne kusa da shi da wayarsa. Don haka da sauri ya ɗauki wayar ganin wane ne ya masa message da wannan daren. Zuciyarsa na ɗarɗar ya buɗe message ɗin. Da ganin baƙuwar namba ce ya sa shi saurin fara karantawa. Sai da ya ƙare karantawa ya taɓe bakinsa ya wulla wayar kan gado haɗe da dafa kansa cike da takaici. Ya rasa yadda zai yi da wannan yarinya kamar mayya. Me take nufi da wannan message ɗin? Shine za ta ce ya ceci rayuwarta? Aiko in dai soyayyar shi ce to gaskiya yana tsammanin za ta mutu. Zuciyarsa ke ayyana masa anya yarinyar nan za ta bar shi ya sha ruwa, ta barsa da abin da yake ji mana a jikinsa na rashin masoyiyarsa a tare da shi lokacin da ya fi buƙatar ta. Ina ga idan har bai yi mata mummunar rashin mutunci ba, ba za ta sakar masa mara ya fitsari ba. Yana neman mafita akan Ummati, tana ƙoƙarin haɗa mishi wata sabuwar wutar. Ɗan tsaki ya ja haɗe da yin a'uzu billahi minash shaiɗanir rajim. Ya kori shaiɗan sannan ya janyo alƙur'aninsa ya buɗe suratul Yasin yana karantawa.
A ɓangaren Warisa, ko kafin safiya jikin Warisa ya yi zafi sosai, amma bata faɗa wa kowa ba, sai aukin shan magunguna take yi wanda ba likita ya rubuta mata ba. Yau ma hakan ta kasance, kusan ƙarfe 10 na safe tana naɗe cikin bargo riƙe da waya tana jiran tsammanin message ɗinta, ko da na zagi ne ta samu ta ji sanyi. A falo Hajiya Kubra ta shirya tsaf cikin leshinta mai kyan gaske da tsada. Suna breakfast ita da Daddy mahaifinsu, soyayyen Irish da kwai da pepper soup ɗin kayan ciki suke breakfast da shi. A yangance take cin abincin lokacin da Daddy ya kurɓi ya ajiye cup ya dube ta ya ce, "Momin yara, wai ina baby na ne? Tun da na dawo sau ɗaya na ganta, yanzu gashi muna breakfast ban ganta ba, ina ta shiga ne? Ko tana gidan mai martaba ne? Tun jiya nake son sanar da kai bata da lafiya, yanzu haka shirin da na yi kenan, da na gama breakfast zan je in lallaba ta ta ci ko kaɗan ne in kai ta likita ya caje min ita, duk da ta ce tana fama da tari." "To hakan na da kyau, ni ma idan an sauko masallaci an jima zan ɗauki Alhaji Madu mu je nemawa ɗana aure." Cikin rashin fahimta Momi ke kallon Daddy wanda ke aika pepper soup bakinsa. "Ban gane nema wa ɗanka aure ba. Ɗan Alhaji Madu ne zai yi aure?" Nisawa ya yi kaɗan. "Ai Alhaji Madu ba shi da yaro namiji, ƙarami ne, ina nufin Haris mana, ya samu matar aure." "Wai Haris nawa kake nufi? Tabɗijan. Wace ce matar da har ni bai sanar da ni ba, kai ya sanar da kai? Wato idan da baka faɗa min ba sai kun gama abin ku zan ji kenan." Ummu Salma ce diyar sarkin dawaki. Wani irin zabura ta ta miƙe daga zaunen da take ta tsaya da ƙafafunta, jiki har rawa yake yi. Ta buɗe baki za ta yi magana daidai nan Haris ya shigo. Aiko te kansa da masifa. "Munafiki, dama abin da kake kullawa kenan yasa idan ka fita sai dare kake dawowa. Yarinyar da ta nemi kashe ɗan uwanka, da ba dan Allah ya sa yana da kwana gaba ba, da yanzu ya bakunci lahira, ita zaka kwaso min a matsayin surukata, uwar jikokina? Wannan ƙarya ne wallahi. Ni ba zan taɓa haɗa jini da ƙasƙantattun talakawa kamar iyalin sarkin dawaki ba, wallahi baka isa ba." Neman waje Haris ya yi ya zauna ba tare da ya ce komai ba. Daddy ne ya dube ta a kaikaice, fuskarsa babu walwala. "Hajiya Kubra, kin san abin da kike faɗa kuwa? Har kike wa Allah izgili ba za ki haɗa jini da talaka ba? Allah kike faɗa wa ko ni? Allah ne ya halicce su talakawa ya yoki mai arziki. To baki isa ba, idan kina da iko da Haris, ni ma ina da iko da shi. Tunda ni ne ubansa, ni zan nema masa aurenta ko? To idan kin ga ba a yi auren nan ba, Allah ne bai yi ba. Sha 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 kawai." Makullin mota ya ɗauka ya fice, Haris ya take masa baya suka bar ta nan tana ta ɓaɓatun masifa. A ɓangaren Warisa, duk yadda likita ya so ya duba ta, Warisa kuka ta sa mishi a ɗakin ganin likita. Babu yadda ya so haka ya ƙyale ta. Sannan ta roƙe shi akan ya rufa mata asiri kar ya faɗa wa mahaifiyarta. Sosai ta ba wa Dr. Abdul tausayi. Har za ta fita ya karɓi namban wayarta ya rubuta mata magunguna kamar yadda ta buƙata ya bata ta fice. Da ƙyar take taka ƙafarta. Ta samu Momi a reception, nan ma ta tsula mata ƙarya. Haka Momi ta bi maganar ta suka fito. Dama direba su yake jira, ko da suka shiga motar ce masa ta yi ya kai ta gidan sarki. Babu musu ya tada mota suka ɗau hanya. A ɓangaren su Daddy kuwa, tarba mai kyau sarkin dawaki ya yi wa iyayen Haris inda suka gama komai, har kuɗin na gani ina so suka ba da. Sannan suka tafi cike da jin daɗin karamci da dattijon ya yi musu. Tagumi Ummati ta rafka, minti-minti takan sauke ajiyar zuciya, ita kaɗai ta san zillumin da take ciki. Bata ma isa ta furta wa Haris ba ta son sa ba, saboda ya yi musu halacci. Da ba duk namiji ba, ya tallafi rayuwarsu da yanzu ba su san inda suke ba. Tunda gidan da suke ciki kansa nasa ne, to amma ya za ta yi da soyayyar Zainul Abidin wanda ta gina a kanta tun bata san kanta ba? Soyayyar da ta kasance ita ce rayuwarta ita kanta. Anya bata ci amanar Zainul Abidin ba? To Haris fa wanda babu dare babu rana yake kan hidima da su, yau ya za ta yi da baba idan Zainul ya zo ƙofar gidansu? Idan bata manta ba, yau ya ce zai zo wajenta idan an sauko masallaci, kuma ba ta jin za ta ki fita wajen sanyin idaniyanta wanda tun jiya take mafarkin haɗuwarsu ta yau. Addu'ar ta ɗaya, Allah kada ya sa Haris ya zo sai Zainul ya zo ya tafi. Don haka ma za ta zauna gab da gate, don haka ma za ta zauna gab da gate ɗinsu don ta ji zuwansa. Don haka 'yar farar kujera Ta ɗauko ta baro falon. Duk yanayinta Inna na lura da ita, don haka ko da ta ɗauki kujera ta nufi waje, Inna na biye da ita. Har ta sa kujerar za ta zauna, Inna ta katse ta. Wai ke Ummatu, duk yanayinki ya nuna kamar kina da damuwa a tattare da ke, kamar ba kya farin ciki da wannan baiwan da Allah ya miki. Kin zauna sai tunane-tunane kike yi. Ko me kike tunani oho? Nisawa Ummatu ta yi, ta sauke ajiyar zuciya. Inna lillahi wa inna ilaihi. Inna, wallahi ina cikin damuwa. Ta menene? Damuwa ta ya Zainul, kamar ban yi masa ma'adalci ba. Sarkin dawaki ya karɓe zancen, maganar banza, maganar wofi. Ke har yaushe zaki san cewar wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa? Idan mafarki kike yi ki farka, dan Zainul ya fi ƙarfinki. Ke ko cewa yi yana son ki, ban bashi ke mara tunani kawai. Kin manta halacci irin na Haris ko? Kina ƙoƙarin yi mana butulci tun kafin a kai ko ina, to baki isa ba, wawuya kawai. Shigewarsa ciki yayi, Inna ta bi bayansa tana kaɗa kai, nan suka bar Ummati tana zub da hawaye. Tana nan zaune ta rafka tagumi tana tunane-tunane, yaro ya shigo, har zai wuce ta yi saurin tararsa. Kai, ina za ka? Wai Ummatu ta zo, in ji wani a waje. Sai da ta lalleka sannan ta yi ƙasa da murya kaɗan. Ka je, gane nan zuwa. Da sauri yaron ya juyo yana fita. Ta leƙa ciki ta ga Inna ta mai da hankalinta kan TV. Ta yi wuf ta fice. Har ta fita dabara ta faɗo mata, ta dawo ta ce, Haris ne ya zo zai wuce, wai sauri yake yi, bari ta gaida shi. Inna ta ce to, ta fice. Yana sanye cikin dakakkiyar shadda light blue gezina, sai zuba kamshi yake yi na turarurruka kala-kala. Karin hularsa ya zauna a kansa das, ga sajensa da ya ƙawata fuskarsa wanda ya fito da ainihin kyawun nasa irin na Fulani. Da sallamarta ta shigo motar, duk fuskarta babu walwala, amma kallo ɗaya ta masa kaɗai, bata san lokacin da ta sauke ajiyar zuciya ba. Sun ɗauki mintuna kafin ta kashe shirin da barka da yammaci. Takawa bai ko amsa ba, ya jeho mata tambaya a karo na farko. Fuskar ki babu walwala, tamkar wani abu yana damunki. Akwai wani abu ne? Ya tsare ta da idanunsa da ke ƙara narkar mata da zuciya. Ƙwalla ta ciko a idanunta, ta yi narai-narai da ido. Wai an kawo kuɗin na gani ina so nawa, baba kuma ya amsa. Wani mai ganganci ne yake so ya shiga gonar da ba tasa ba? Kowaye kuwa ya yi tsaurin ido, don wallahi Ummu Salma tawa ce ni kaɗai. Ya maganar cike da izza, yana shafa sajensa, yana shafa sajen fuskarsa ɗauke da murmushi. Hawaye suka silalo mata a fuska, ya yi saurin riƙo kanta ya shiga share mata hawayen ba tare da ya ce komai ba. Da ƙyar ya furta, "Shhh, ba na son hawayen, ki yi shiru kin ji, ya isa." Cikin sigar lallashi ya maganar, amma fuskar nan a ɗaure tamkar ba Zainul ɗin da ta sani ba, duk ya canja. Haka nan ba ta da zaɓin da ya wuce bin umarninsa. Share hawayenta ta yi, share hawayenta ta shiga yi, suka shiga hirar masoya.
To masu sauraro, don jin ci gaban wannan labari sai in ce a biyo mu a cikin shiri na gaba.